Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa wani bidiyon na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. Yawa, in Allah da wannan bidiyo takaitacce za mu na bayani akan abin da ya shafi kurakurai da al'ummar musulmi ke aikatawa a wajen abin da ya shafi yin layya, da kuma ladubban yin layya, da kuma yanda ake yi da ainihin naman layya. Abu na farko ga cikin kurakuran da al'ummar musulmi ke tafkawa wajen layya shine, babban kuskure na farko shine yanka abin layya kafin a sauko daga idi. Wannan jama'a kuskure ne. Duk mutumin da ya yanka abin layyarsa kafin a hau idi, hakikanin gaskiya ba layya yayi ba, inna ma shati lahmin. Haka annabi faɗa akan wani sahabi wanda ya ce wa annabi shi ya yanka dabbarsa ne kafin a hau idi. Annabi ce duk wanda ya yanka dabbarsa kafin a hau idi ya nemi wata ya sake yankawa, domin wannan wanda ya yanka, annabi ce shati lahmin, nama ne kawai yanka na sadaka, ba layyayi ba. Da haka yi musulmi, idan muna so mutum ya yi layya, Allah ya bashi ladan wanda ya layya. Don haka ya yi ƙoƙarin cewa ba zai yanka abin yankawarsa ba har sai an sauko daga idi, har sai liman ya gama hutubar idi. Wannan shi abin da ya kamata mu sani, abu na farko. Abu na biyan wa shine wasa wuka wajen yanka abin dabba. Da yawa ya ce mutane na kuskure, za ga an kawo wata wuka wadda wuka ce wadda bata fita yanka leda ba, a zo a sa wa rago ana ta yanka, ana ta yankawa, ana wahalar da dabba din. Annabi ya hana haka. Annabi ya faɗa hadisi ke cewa idan za ku yanka fa ahsinu zibha. Allah annabi ya ce ku kyautata yankan. Wani annabi ya ce ɗayan ku ya wasa wukarsa, wani yurih zabihata. Annabi ya ce dan ya huta su dabbata. Ana so mu da kyautatawa ta ayyukan mu na ibada yan wa. Idan za ka yanka ka samu wannan wuka ka wasa ta. In son samu ne ma tun yau ka ba da wukar ka washi, a wasa ta da kyauta, yadda in ka zo ba za ka ba ainihin dabbar za ka yanka wahala ba. Abu na biyu shine kuskure na gaba wannan mutane ke aikata shine yanka abin dabba ko yanka abin layya a gaban yan uwansa. Za ga mutum ne zai yanka abin layya, an jawo raguna sun kai biyar, a sayo wannan a yanka a gaban yan uwansa raguna. Wannan kuskure ne, babu kyau addini a riƙa yanka dabba a gaban idan yar uwarta dabba, baya halitta. In ma ku sa su cikin bayan gida, ko a ɓoye su a wani guri, ko a saka cikin gida a riƙa fitowa da ɗaya ɗaya, shine addini yadda. Amma irin wannan kusakuran da muke, mutum kaga an jero masa rago biyar, a ja wannan a yanka kuma a gaban su, wannan ya saba wa karantarwar abin da ya shafi addinin musulunci. Baya haka kuskure na gaba shine yawa abin da ya shafi yanka din. Ana so wanda ya sayi dabba ya yanka da kansa yan uwa. Da yawa daga cikin mutane na wani kuskure, suna ɗauka ba wanda ya sai yanka abu ya sai malamin unguwa, ba wanda ya sai yanka abu ya sai limami. Wannan kuskure yan uwa. Wanda ya halatta ya yanka layya shine wanda ya saya da hannunsa. An fi so shi ya yanka, ba ya ba da a yanka masa ba. Ba wai yana nufin cewa an ka ba malamai suka yanka kai kuskure, a kai din kai da kanka ya fi lada, haka aka fi so. Akwai da cikin mutane wanda ba san karatun yanka ba. Karatun yanka ba shi da wahala yan uwa, shine bismillahi wallahu akbar, kamar yadda zo a hadisi. Idan zaka yanka abin yankaka, zaka zo ka sa wukar ka ce bismillah wallahu akbar, shine karatun yanka. Ba wani tashin hankali ba ne, kai ma za ka iya da kanka. Da haka ana so mai layya ya ainihin yanka da kansa. To abu na biyu a nan gurin, ya ake da naman layya? Naman layya wa abin da ya halatta ibada, ko mu ce abin da ya tabbata a musulunci, babu wata aya kararrawar da zai ce ga yanda za ka raba naman ka. A Allah abin da ya faɗa kawai wa at'imul ba'isal faqir. Wannan aya ce sun suratul hajji, aya ta 28. Vala aya ta 28, Allah ke cewa ku ku ci kuma ku ce da mabukata. Da haka shi layya ba ce wai dole ga wanda za ka raba irin na zakka. A Allah ta ku ku ci kuma ku bayar wa fakirai. A aya ta gaba 36 Allah ke cewa wa atimul qani'a wal mu'tar. A taƙaice dai nama ana bawa talakawa ne. Akwai wani kuskure da muke, za ga ana bayara nama kashi kashi a faranti, kashi kashi a faranti, kashi yadda kasan kashin dala ɗari ɗari. Yara suna bi gida gida, a kai gidan wane, gidan wane ma sun ga mana a kai. Wannan ya saba wa kardau addini, jahiliya, a jahiliya ake wannan. Ba kyau addini ka zo ku raba nama kashi kashi a tire, kashi ya kai kala 10, ɗora wa yarinya ko yaro, kamar yadda ake raba mu na Hausa, suna bi gida gida da gashi ana ajiyewa, su ma ana mai musu. Ma'ana za ka samu mafi yawa a sallar yamma sanyin nama muke, abin da muke kenan. Alhalin burin a ɗauki ba talaka, Allah bai ta ɗauki rabon gaba ɗaya ka ba ba. A ta aka yi wa atimul qani wal mu'tar ko wa atimul ba'is al faqir, kai ka ci Ba kuma talakawa. Kai ka ci, in ma ka raba ɗaya uku ka ba da ɗaya ka ci biyu, in ma ka raba uku ka ba da biyu ka ci ɗaya, amma dai baya halitta ka ɗauki ragon kwacan kuma ka ba da sadaka, kai baka bar komai a gidanka ba. Wannan shine abin da ya kamata yawan mu kiyaye. Allah ba mu ikon, Allah ya amsa mana. Allah a ƙarshen aikata lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu aish attaqwa minkum. Allah ya ce baya buƙatar jinin, Allah baya buƙatar namu, ku ne mabukata. Allah ya tsarkaka da wannan. Allah shi tsoron Allah. An ce ka yi ne dan kusantar da Allah, da haka ba wai dan nama ya kai wa Allah ba, nama kai ne mabukaci, Allah ba buƙata. Allah sa mu dace, Allah karama mana layyan mu insha Allah. Yawa akwai tsarin makaranta da za mu fara bayan sallar layyan nan, wanda suke buƙata su taɓa mu a wannan lamba. Makaranta su ta karatun harshen Larabci tun daga koyon ta da bakin Larabci ko da ba wasu da nahawu da sauransu, da kuma makaranta tsarin sabkan Qur'ani da hadda Qur'ani gaba ɗaya duka mun buɗe. Mai buƙatar ƙarin bayani zai taɓa wannan lambobi insha Allah. A yaɗa wannan bidiyo domin sako ya isa. Wassalamu alaikum.